Yaƙin Amurka da Iran na ci gaba da ɗaukar wani sabon salo mai firgitarwa. Sojojin Amurka sama da 500 sun jikkata a fagen daga yayin da ake ci gaba da asarar rayuka babu kakkautawa. A gefe guda kuma wani gagarumin rudani ya kunno kai, babban jagoran Iran Mujtaba Khamenei ya ɓace ɓat a idon jama'a yayin da Trump ya fito fili ya yi barazanar ruguza wata tsaleliyar maɓoyar nukiliyar Iran. Masu sauraro, shin wutar yaƙin duniya ce ke shirin barkewa a Gabas Tsakiya ko me ke shirin faruwa? Amma kafin mu shiga cikin rahoton kai tsaye, za ku iya sauke manhajar Sub Data App wanda ta kawo ɗauki na dindindin dangane da matsalar tsadar data da kuke fama da ita. Za ku samu data daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin waya wato airtime, biyan kuɗin kallon TV, TV subscription, biyan kuɗin wutar lantarki, har ma da cire katin ku na ɗan ƙasa NIN number da kuma BVN. Ku garzaya Play Store ku sauke wannan manhaja ko kuma ku duba link ɗin da ke comment section domin sauke shi kai tsaye. Yanzu kuma bari mu ci gaba da duba yadda wannan rikici na Amurka da Iran ke ƙara kamari. Masu sauraro, asarar da Amurka ke tafkawa a wannan yaƙin na ci gaba da zama abin ɗaga hankali matuka da gaske. Amurka tana yin asarar rayuka game da dukiyoyi masu tarin yawa. Sabbin alkaluma a yanzu suna nuna cewa fiye da dakarun Amurka guda 500 ne suka samu raunuka a yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa. Wanda wannan bayani ya fito da wani mummunan yanayi a fagen daga wanda ba a san shi ba a baya, inda asarar rayuka ya zarce wadda ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta bayar a hukumance. A cewar wani jami'in Amurka da ya magana da kamfanin dillancin labarai na Associated Press bisa sharaɗin sakaye sunansa, fiye da sojojin Amurka guda 500 ne suka jikkata a wannan yaƙi da Iran. Wannan adadi ya haura nesa ba kusa ba da tsarin ƙididdigar asarar rayuka na ma'aikatar tsaron Amurka wato Pentagon, wanda a yanzu yake nuna cewa jami'ai guda 480 ne suka jikkata. Jami'in ya bayyana cewa wannan sabanin ya samo asali ne daga jinkirin shigar da bayanan waɗanda suka jikkata a cikin tsarin da wuri, ba wai wani yunkuri ne na ɓoye asarar ba. Sai dai duk da haka alƙaluman na yin tashin goron zabi a cikin wani irin yanayi na tada hankali. Wanda masu sauraro, daga ranar 7 ga watan Yuni kaɗai an sake samun ƙarin dakarun Amurka guda 100 da suka jikkata. A cewar kakakin Pentagon Sean Parnell, karuwar wannan asara na nuni da irin tsananin faɗan da ake tafkawa yayin da ake ci gaba da ƙaddamar da hare-haren soja a faɗin yankin. Amma sai dai asarar rayukan ba ta tsaya akan waɗanda suka jikkata ba kawai, adadin sojojin Amurka da ake kashewa ma ya ƙaru. Wanda sabbin rahotanni a yanzu ke cewa tun bayan da Amurka da Isra'ila suka kaddamar da hare-haren su na farko a ranar 28 ga watan Fabrairu, wanda a cikinsa aka kashe jagoran Iran wato Ayatollah Ali Khamenei, dakarun Amurka 18 sun rasa rayukansu a fagen daga. Amma ga yadda alƙaluman mace-macen suka kasance domin sauƙin fahimta. Na farko, jimillar waɗanda suka mutu mutum 18, adadin ya haɗa asarar dukkan dakarun Amurka. Sannan mutum 10 sun mutu ne sakamakon harin makiya wanda ya faru kai tsaye a dandalin gwabzawa a fagen daga. Sai mutum uku da suka mutu a makon da ya gabata, biyu a harin Muwaffaq Salti a ƙasar Jordan, ɗaya kuma yayin tarwatsa makamin Iran a Iraki. Sai kuma mutum shida da aka kashe su a watan Maris bayan jirgin Iran ya fasa tsarin kariyar Amurka. Sannan sai mutum ɗaya da ya mutu sakamakon harin da Iran ta kai kan sansanin Prince Sultan. Sai kuma mutum bakwai wanda shida daga cikinsu dakarun jirgin dakon mai ne, da kuma mutum ɗaya da ya mutu a haɗarin helicopter a tekun Arabian. Wanda idan ka tattara duka zai baka mutum 27 waɗanda suka mutu ko a fagen daga ko kuma wani dalilin daban. Sai dai ma'aikatar tsaron Amurka wato Pentagon ba ta irga waɗanda suka mutu a haɗurrukan jiragen sama a matsayin asarar fagen yaƙi kai tsaye. Wanda ma sauraro, wannan ya zama rabon da Amurka ta asarar dakaru da yawa a fagen yaƙi a shekara guda tun a watan Agustan shekarar 2021, lokacin da aka kashe dakarun Amurka guda 13 a harin bom da aka kai filin jirgin saman Kabul a lokacin da Amurka ke kwashe mutanenta daga Afghanistan. A wani ɓangaren kuma, Pentagon ta mayar da martani kan rahoton da ke jefa shakku kan yadda take fitar da rahotannin asarar rayuka. Babban kakakin Pentagon Sean Parnell ya mayar da martani kan wani rahoton jaridar The New York Times da ke zargin cewa ma'aikatar tsaron Amurka ta rage alkaluman sojojin da suka mutu da kuma waɗanda suka jikkata. A wani gajeren rubutu da ya wallafa a shafinsa na X, Parnell ya yi watsi da rahoton a matsayin wata ƙullalliya ta neman ɓata musu suna. Ya kuma dage da cewa bayanan asarar rayukan a buɗe suke ga kowa da kowa, sannan kuma ana sabinta su akai-akai. Sannan ya kara da cewa yawancin dakaru guda 100 da suka samu raunuka a kwanakin baya-bayan nan galibin su raunukan jiki ne da kuma kiɗimewa.
Kuma kashi 96 daga cikinsu a yanzu haka sun koma bakin aikinsu, wanda ke nuna cewa da dama raunukan nasu ba masu ƙarfin da za su iya dakatar da su ba ne. Sai dai a yanzu, masu sauraro, babban abin lura shine duk da yadda Pentagon ke kare alƙalumanta, yaƙin baya nuna alamar suna samun nasara ko kaɗan. Amurka ta ci gaba da tsananta hare-harenta na soji kan Iran, inda rundunar sojin Amurka ta tsakiya, wato CENTCOM, ta sanar da kammala dare na 11 a jere tana ruwan bama-bamai kan Iran. CENTCOM ta lissafa wuraren da ta kai wa hari waɗanda suka hada da cibiyoyin gudanar da ayyukan soji na Iran, jiragen ruwa, wuraren ajiyar jiragen yaƙi marasa matuƙa da kuma cibiyoyin adana kayayyakin aikin soji don dakushe ƙarfin Tehran na yin barazana ga jiragen kasuwanci a mashigin ruwan Hormuz. Sannan ta yi iƙirarin cewa Iran ta kai hari kan sama da jiragen kasuwanci guda 30 a watanni 3 da suka gabata. Amma masu sauraro, a daidai lokacin da ake wannan musayar wutar, Iran ta fitar da wani kakkausan gargaɗi mafi hatsari game da nukiliyar ta zuwa ga Amurka. Wanda wannan ya biyo bayan wasu kalaman da shugaban Amurka Donald Trump ya yi, inda ya ce dakarun Amurka za su kai hari a yankin dutsen Pickaxe nan ba da daɗewa ba. Wannan ya sa manyan hafsoshin sojojin Iran yin gargaɗi nan take. Hedkwatar tsaro ta Khatam Al-Anbiya, wacce ita ce babbar cibiyar dakarun Iran wajen tafiyar da ayyuka da gudanarwa, ta yi barazanar kai hari kan dukkan muradun Amurka da ƙawayenta a yankin idan har aka kai hari kan cibiyoyin nukiliyar Tehran. A cikin wata sanarwa, hedkwatar ta ce Amurka azzaluma ta yi barazanar kai hari kan cibiyoyin nukiliyar mu da kuma sauran muhimman wurare na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wanda masu sauraro, wannan sanarwar ta bayyana kalaman a matsayin wani matakin tsananta yaƙi. Tana mai gargaɗin cewa matakin zai kawo gagarumin sakamako, kuma za ta ɗauki hakan a matsayin ƙaddamar da wani babban yaƙi ne da zai laƙume yankin baki ɗaya wanda ya shafi ƙasashe da dama, kuma ba za su kalli hakan a matsayin ƙaramin harin soja ba. Sanarwar ta jaddada wa Amurka da ƙawayenta da ke tallafa mata cewa idan har aka kai wannan harin, to dukkansu za su zama halattattun wuraren ƙaddamar da ɗaukar fansa daga dakarun juyin juya halin musulunci na Iran. Masu sauraro, wannan mummunan gargaɗi ya zo ne bayan wata tattaunawa da Trump ya yi da takwaransa Lebanon Michel Aoun, wanda ta gudana kamar haka. Shin kana ganin cewa Iran ta koma da injinan sarrafa sinadarin uranium, wato centrifuges, zuwa dutsen Pickaxe? To ina ganin za su ba mu takamaiman bayani akan hakan. Abin da muke yi kawai shine karanta labaran ƙarya. Ka sani hakan ba shi da wani amfani matuƙar ba su da sinadarin. Muna sanya ido a kan shi sosai, muna aiki tuƙuru, kuma za mu kai hari wannan yankin wataƙila nan ba da jimawa ba. Amma na sani a al'adance bai kamata na faɗi hakan ba, saboda za su iya yin wani abu game da hakan. Amma sai dai za mu kai hari tabbas nan ba da daɗewa ba, kuma mai tsananin gasken matuƙa. Sai dai masu sauraro, tambaya shine wanne dutse ne dutsen Pickaxe? Wannan dutse wani katafaren sansanin nukiliya ne mai tsananin tsaro wanda yana ɗaya daga cikin wurare masu matuƙar muhimmanci da Iran ke amfani da shi wajen tace sinadarin uranium. Yana da tazarar kilomita 220 kudu da Tehran da kuma tazarar kilomita 2 daga masana'antar nukiliya ta Natanz, wanda aka yi wa lugudan bama-bamai a yaƙin 28 ga watan Fabrairu da ma yaƙin kwanaki 12 na shekarar da ta gabata. A cewar Cibiyar Kimiyya da Tsaron Ƙasa da Ƙasa, wato ISIS, masana'antar tana ɓoye ne a ƙarƙashin ƙasa cikin duwatsu, wanda aka gina ta musamman don ta jure wa dukkan wani irin dukan bama-bamai daga sama na al'ada. Shugaban Iran Mas'ud Pezeshkian ya siffanta kalaman Trump da rashin kunya, inda ya ce kalaman sun dace ne da shi mai furta su, amma ba su dace da ƙimar al'ummar Iran ba. A gefe guda kuma, wasu sabbin tambayoyi ne ke tasowa game da babban jagoran kolin Iran, wato Mujtaba Khamenei. Shugaban ƙasar Mas'ud Pezeshkian ya bayyana cewa yana samun kyakkyawar sadarwa a kullum tsakaninsa da sabon babban jagoran ƙasar, wanda wannan magana ta zo ne a daidai lokacin da ake cece kuce game da ainihin inda jagoran yake. A lokacin da yake jawabi a wani bikin ranar masana'antu da harkar ma'adanai, Pezeshkian ya bayyana cewa gwamnati na tafiya ne daidai da umarnin babban jagoran, kuma suna da cikakken goyon bayansa ga duk al'amuran da ke tafiya. Sai dai waɗannan kalaman suna ƙoƙarin kore wasu rahotannin da ke yawon cewa Mujtaba Khamenei ba ma ya cikin ƙasar Iran. Tashar talabijin ta Alhadis ta Saudiya ta samo majiya daga jami'an tsaron Isra'ila. Ta yi iƙirarin cewa Mujtaba Khamenei yana wajen ƙasar, duk da cewa ba a samu wata kyakkyawar hujja ba, kuma hukumomin Iran sun yi gum da bakinsu akan wannan batun.
Wanda masu sauraro, an samu wannan shakku ne sakamakon cewa Mujtaba Khamenei ya ƙauracewa idon jama'a kuma bai taɓa fitowa fili ba tun bayan da ya gaji muƙamin mahaifinsa da aka kashe. Sai dai a makon da ya gabata, Mujtaba Khamenei ya fitar da wani rubutaccen sako inda yake wa Amurka barazana da cewa za su koya mata darussan da ba za ta taɓa mantawa da shi ba. A cikin saƙon nashi ya bayyana cewa saba alkawura da babbar shedan, wato Amurka, ke yi akai-akai game da yarjejeniyar da aka sanya hannu tsakanin Amurka da Iran ya nuna cewa sa hannun shugaban Amurka Donald Trump ba shi da wata kima. A yau babban shedan ya sake fitowa da ainihin fuskarsa, kuma wannan mummunan lamari da cin amana shaida ce tabbatacciya ta ha'incin Amurka, rashin hankalinta da kuma tsananin sharrinta.
So wannan device ɗin da kuke gani unlimited Airtel ne. Assalamu alaikum. So za mu yi unboxing ɗin Airtel. Masu cewa ba su da network ɗin MTN. So kun san mu ba za mu bar ku a baya ba. So Airtel gashi nan. Za ku ga duk fa abin fa iri ɗaya ne. Kun gani kamar irin na MTN. Kun ga Airtel ɗin yadda yake. Ita ma ga ta nan. Wannan da kuke gani, wannan power bank ne wanda ko da baka da wuta, idan kai cajin sa, irin kaɗan kai wajen masu caji, zaka jona mata wuta kuma za ta kama kamar yadda kuke gani. Kun gani, already gashi ta kama, ta yi jar danja. So wannan shine yadda ake amfani da shi. So su ma dai ga dai kwalayen nan kai jama'a. So so gashi. So kun ga wannan shine outdoor abin da ake sakawa. Idan kai mounting ɗinsa a jikin bango, a waje ko a ina ka sa shi, network ɗinka zai zo, amma dai daɗinsa a waje. So kun gan shi yanda yake. So idan ka tashi za ka yi amfani da waɗannan abubuwan duk ga su nan, komai da komai fa an baka dan kawai ka samu ka yi me, kai connecting ɗin network ɗinka, ka samu network mai kyau. Ka gani inda za ka manna shi a jikin bango. Kun ga ga cable ɗin shi. So kuma ba a nan ake jona shi ba, a nan ake jona shi idan kana son wutanka direct, ko kuma kai amfani da shi ka caja power bank ɗinka. Ga shi shi ma. Wannan wayar kwa da kuke gani, aikinta shine ka haɗa wannan da wannan. Misali kawai idan kai haka, ka gani ka jona shi, kuma wannan kawai sai ka ɗauke shi, kawai sai ka jona shi a nan gurin. To kana jonawa yanzu network ɗinka ya haɗu. Unlimited ne kamar yadda muka faɗa, za ka samu unlimited a jikinsa for 30 days. So bayan 30 days kuma, idan subscription ɗinka ya ƙare na wannan unlimited ɗin, za ka yi subscribe. So wannan device ɗin da kuke gani unlimited Airtel ne. So ku subscribing yanzu, kar ku bari a baku labari. I will see you.